Wannan bidiyon zan nuna muku yadda zaka ga duk wani sako da aka goge a cikin WhatsApp. Na taɓa yin makamancin wannan bidiyon, sai dai manhajar da na koyar daga baya suna tambayar mutane su saka kuɗi. To a wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka iya dawo da saƙon da aka goge ba tare da ka yi amfani da kowace manhaja ba. Ta cikin wayarka zaka gani, ko da mutum ya goge, idan ka je zaka ga wannan saƙon da aka turo maka. Mu shiga don na nuna muku. To abu na farko da zaka fara yi, sai ka shiga cikin settings ɗin wayarka. Kana shiga, sai ka yi ƙasa, ga guri da aka rubuta notifications, sai ka danna. Kana danna, ga guri advanced settings. Ni da Samsung nake amfani, amma wata tun a baya zaka ga abin da nake so nuna maka. Sai ka danna akan advanced, ga guri da aka rubuta notification history, sai ka danna akai. Kana danna akan notification history, kun gani duk abin da mutum ya turo ko ya goge. Ni WhatsApp biyu nake amfani da shi, ga WhatsApp Business, in business ne, kun gani kamar wannan ya turo ya goge. Kun gan shi, ya turo ya goge shi, shine na ya zo nan gurin. To duk wani sako idan aka turo maka ko a wani WhatsApp ɗin naka, idan ka zo nan gurin zaka gan shi, ko da a ce mutum ya goge wannan saƙon. Kun gani ga wasu ma suna shigowa. To da yanzu wanda suka turo wannan za su je su goge, za ku ga wannan saƙon a nan gurin. Za ku ga ba zai goge ba a nan gurin, amma a cikin WhatsApp ɗinku zai goge. Idan kun ji daɗin wannan shirin, ina roƙon alfarma da kuma sharing, sannan ku yi following shafi na yadda za ku dinga samun irin wannan shirye-shiryen. Na gode.